Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau safiyar Juma'a, babbar rana, 22 ga watan Rajab, shekara ta 1442, 5 ga watan February, 5 ga watan March, shekara ta 2021. Allah ya kaddare ni da kawo ziyara a wannan birni mai ɗimbin tarihi, birnin Zazzau, domin taya murna da fata alkhairi ga sabon madakin Zazzau, Yariman Zazzau, Alhaji Munir Jafaru, wanda mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, mutumin dattako ne, mutum ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi kyawawan halaye na iya hulɗa da mu'amala da mutane, musamman kuma malamai. Yana da hulɗa da malamai mai ƙarfi, kuma yana girmama su, yana kula da su ƙwarai da gaske. Wannan yasa muka zo domin taya shi murnar wannan sarauta. Mun shaida naɗin sarauta ɗazu a fadar mai martaba Sarkin Zazzau, Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli, kuma mun yaba masa bisa ga wannan hangen nesa da ya yi na ba Alhaji Muniru Jafar wannan sarauta, saboda ɗunke zumuntar da ke tsakanin gidajen sarautar guda huɗu gaba ɗaya. Babu shakka ya kafa tarihi, kuma muna masa fata alkhairi. Muna roƙon Allah ya masa jagora, shi ma mai martaba sarki Allah ya masa jagora. Bayan gama wannan, na samu ziyartar Markazin Salafiya Zaria na ɗan uwanmu marigayi Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani, Allah ya gafarta masa. Har na shiga masallacin da ya darasinsa na ƙarshe a rayuwa, wanda bayan kammala darasin da gabatar da sallar isha'i, Allah ya kaddari abin da ya faru ya faru gare shi. Muna roƙon Allah ya bashi shahada. Na yi farin ciki da abin da na gani a wannan markaz na ci gaba da kuma yawan ɗalibai da tsarin karatu. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya ƙara wasu Malam Musa jagora da sauran shugabannin wannan markaz. Yanzu kuma gani nan a Markazul Islah, Mu'assasatul Islah, wadda ɗan uwa Malam Shu'aibu Zaria yake jagoranta. Wannan mu'assasa na ya farin ciki da ganin ta ƙwarai da gaske. Allah ya ba da location mai kyau, wuri mai kyau, wuri mai tsanaki, mai natsuwa, ga filin babba sosai, amma dai yana buƙatar gini. Don haka zai amfani da wannan dama in kira ga al'ummar musulmi, musamman masu hali da masu hannu da shuni, su zo su sanya jari a nan domin ɗaukaka wannan wurin. Abinda muka sani ne gaba ɗaya cewa irin waɗannan cibiyoyin da waɗannan makarantun, to fa su ne waɗanda suke kyautata tarbiyya ga al'umma, su rage halin da muke ciki na lalaci da rashin tsaro. Yaran da suke tasowa har yau ana ba su ilimin Alkur'ani, ana ba su tsoron Allah, ana koya masu sanin darajar ran ɗan adam da darajar mutane, ba yadda za a yi su zama 'yan ta'adda. Don haka daga cikin inda ya kamata gwamnatoci da sarakuna da shugabanni da masu hali da sauran al'umma su taru su taimaka ma shi ne irin waɗannan cibiyoyin da ke ba da tarbiyyar addini. Don haka ina yaba ma Malam Shu'aibu, duk da bai daɗe da dawowa daga karatu daga ƙasa mai tsarki ba, da ƙoƙarin kafa wannan cibiya mai albarka. Kuma ina roƙo Allah ɗauke sarki ya kama hannunsa, Allah ya kama su wanda za su tallafa masa cikin wannan aiki. Gaskiya abin ya burge ni ƙwarai da gaske, kuma ya ƙayatar da ni, duk da na zo ɗalibai sun riga sun watse, sun lokacin tashi yayi, amma na yi farin ciki da abin da na gani, kuma ina fatar Allah ya taimaka ma wannan aiki, Allah ya jagora. Za mu je gaba kuma insha Allah Tabaraka wa Ta'ala zuwa sauran hidimomin namu. Allah ya mana kariya daga kowace irin fitina, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya ƙara mu da daɗin arziki, Allah ya ma shugabanninmu da malamanmu jagora, Allah ya taimaki matasanmu, Allah ya dawo ma arewacin Najeriya da kishi wanda iyayenmu da kakanninmu suke da shi, da himma wadda muka gada, wanda duka yau sun yi rauni a cikin al'umma. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.